Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraro, barkanmu da haka, barkanmu da lokaci. Kwana biyu za ku ji mu shiru, wato domin dawo online a yanzu. Inda a yanzu muka zo muku da sharhin wato sauran fatattun mawaƙan nan, wato Hamisu Breaker da kuma M Sharifi da kuma Adam A Zango, wato da kuma Auta MG Boy, wanda yanzu muka kawo muku sharhi a kansu. To mai sauraro, farkon ziyartar ku wannan YouTube channel mai albarka mai suna Hausa 24 TV, muna so ku daure ku danna subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun zafafan shirye-shiryenmu akan lokaci da zarar mun ɗora. Sannan ƴan uwa, kada ku mance ku mana sharing wannan zuwa group abokanku, zuwa group naku na WhatsApp da ma Facebook, sannan ku danna mana like, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu akan lokaci. Wato shahararrun mawaƙan guda huɗu, wato tsakanin Hamisu Breaker da kuma Adam A Zango da kuma Auta MG Boy da kuma wato babban jarumin, wato Umar M Sharifi, wane ne ya fi iya waƙa? Ko kuma masoya ne kaɗai za su iya bambancewa a nan? Wato masu sauraro, ko kaɗai za ku iya bambance waye ya fi iya waƙa a tsakaninsu. Za mu so mu ga ra'ayinku wato a comment section, wato Auta MG Boy ne ya fi su iya waƙa, ko ko Umar M Sharif ne ya fi su iya baiti, ko ko Adam A Zango ne ya fi su iya kalamai, ko ko wato Hamisu Breaker ne ya fi su hiɗin kalmomi masu amfani, masu matuƙar tasiri a cikin waƙoƙi, kuma in ce masu tasiri a zuciyar masoya. Tun masu sauraro, kada ku mance, a gurguje sunan tashar mu wato Hausa 24 TV. Ni ne naku wanda ya saba kawo muku wato sharhi akan 'yan Kannywood da kuma tarihin rayuwarsu. Muna so ku daure ku danna subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, domin ta hakan ne za ku dinga samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To mai sauraro, wannan sharhi wanda muka kawo muku wato a yanzu cikin tashar nan mai albarka mai suna Hausa 24 TV, za mu kawo muku ci gaban shi insha Allah nan kaɗan ba da jima ba a cikin tashar nan mai albarka mai suna Hausa 24 TV. Ku daure ku danna subscribe gami da taɓa alamar ƙararrawa domin samun zafafan shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.